أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau dai 9 ne ga watan Zulhajji, shekara ta 1435 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ina jin shine ya dace da nawa ne ga watan boko? 3 ko 4? 3 ga watan 10, shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatun wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmizi. Yau za mu tashi a darasi na 15 a cikin darasin da muke gabata wannan masallaci na Usman bin Affan, Gadon Kaya, Kano. Za mu tashi babi na 13, babu ma ja'a fi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yatakhattamu fi yaminihi. Magana akan zobe za mu ɗora, amma zoben a ina annabi yake sa zobe, a ina manzan Allah yake sa zobe sallallahu alaihi wa sallama. Malamai suna faɗa halacci na ɗaura zobe a hannun dama da hagu. Wasu suna cewa ba laifi, za a iya ɗaurawa a dama ko za a iya ɗaura shi a hagu. Amma in an tambayi a ina annabi yake sawa, to shi a dama yake sawa. Wanda yake so ya yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan saka zobensa, to sai rinka ɗaura zobensa a dama ba a hagun ba. Yace haddathana Muhammad bin Sahl ibn Askar al-Baghdadi wa Abdullah ibn Abdurrahman qala akhbarana Yahya bin Hassan قال حدثنا سليمان بن بلال عن شريك ابن عبد الله بن أبي نمر عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلبس خاتمه في يمينه. علي بن أبي طالب الله كان مسيدا yake cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sanya zobensa ne a hannun damansa. Kaga ba wani dogon jawabi, a dama yake sawa. Wannan hadisi Imamu Nasa'i da Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi suka rawaito shi, kuma hadisi ne sahihi tabbatacce. Kamar yadda muka ruwaito kuma muka faɗa, an ruwaito kai cewa Annabi sallallahu alaihi yana sa zoben sa ɗin nan zobe guda biyu. Akwai zobe na stamp, tambari, akwai kuma na kwalliya da ado. To na tambarin akwai sunan Muhammadu Rasulullah a jikinsa, kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata. Amma annabi yana sa shi a hannun dama. A wace yatsa ake sawa? Imamu Ahmad a mazhabarsa ya ce makaruhi ne sanya zobe a wannan yatsa ta asababa, wannan yatsa da ake kada ta in an zo ta hiya, kar a sa zobe a jikinta. A mazhaba ta Imamu Ahmad makaruhi ne. Alwustama, wannan yatsa ta tsakiya, yatsun nan guda biyu, yukrahu at-takhattumu fihima, ba a son a sanya zobe a cikinsu, wannan manuniya da wannan ta tsakiya. To a ina za a sa kenan? Ko karamar yatsan nan ko kuma ta mabiyarta kenan, a mazhabar Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallama an samu a riwaya, in ka tambaya a ina yake sa zoben sa, yana sawa ne a jikin wannan karamar yatsar, wannan yar karamar yatsa ta ƙurya kenan. To a jikinta Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sawa. Ita ce ake ce da ita khinsar, al-khinsaru bisot. A wannan yar karamar yatsa Annabi yake sa zoben sa. Shi yasa Imam Bukhari ya faɗa a cikin sahihin sa, ya ce abin da yafi komai inganci wajen sanya zobe shine mutum ya sa a hannun dama, saboda Annabi a dama yake sawa. Ma'abuta zobe sai a kula da wannan. Sunna ne sanya zobe ta hannun dama.
Kuma me amfanin sa zobe? Kwalliya ne da ado, kwalliya ne da ado. Bayan wannan kuma koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda yana sa zobe. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب عن سليمان بن بلال عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر نحوه. Wannan isnadin ya kawo ne don ya karfafi hadisin da ya gabata. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة قال رأيت ابن أبي رافع يتختم في يمينه فسألته عن ذلك. حماد بن سلمة يتي ناغا أبا رافع يتختم، yana sanya zobe a hannunsa na dama, sai na tambaye shi akan haka. Faqala ra'aitu Abdullahi bin Ja'far yatakhattamu fi yaminihi, ai na ga Abdullahi dan Ja'far ma shi ma ta dama yake sa zoben sa. Wa qala Abdullahi bin Ja'far radiyallahu anhu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatakhattamu fi yaminihi. Shi ma Abdullahi dan Ja'far ya ce na sa zobe na ne a dama saboda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ta dama yake sawa. Hadisin Imam Nasa'i da Imam Tirmidhi, kuma hadisi ne sahihi. Abdullahi ibn Ja'far ai an san shi, shine dan uwan Ali bin Abi Talib kenan. Abdullahi ibn Ja'far, wato ibn Abdul Muttalib, ibn Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi, sahabi ne kuma jagora ne. Alkunyarsa Abu Ja'far al-Qurashi al-Hashimi, mutumin Habasha, al-Habashi, ana ce da shi Habashi. An haife shi a can kuma, amma ya zauna a Madina zama na gari. Mutum ne mai kyauta shi Abdullahi ibn Ja'far. Ba fa Ja'far ibn Abi Talib ba, ba ina nufin Ja'far ibn Abi Talib ba. Yawwa, Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib, Abdullahi dan Ja'far dan uwan Ja'far dan uwan Abu Talib. Ma'ana wannan Abdullahi bin Ja'far ɗa yake a wajen Aliyu, tunda ɗan ɗan uwan Aliyu ne. Kamar kai ne da yayanka, to ɗan ƙaninka ko ɗan yayanka, kaga ai kamar ɗanka ne. To wannan yaron ɗa yake a gurin Ali ibn Abi Talib. Mutum ne mai kyauta, kuma kyautar ya gado ta ne daga babansa Ja'far ɗin. Ja'far ibn Abi Talib dan uwan Aliyu mutum ne mai kyauta, ya shahara. Shi yasa ma ake ce da shi Aljawad. Aljawad, mutum mai yawan kyauta. Shi yasa ake ce da shi wannan Abdullahi ibn Ja'far Aljawad ibn Aljawad, mai kyauta dan mai kyauta. Ka san akwai waɗanda Allah ya hore musu aka maka lawo, wato Allah ya taimake su yanayin ɗabi'ar su mutane ne masu kyauta, ba su da ruwa. Ruwa dai su Allah bai sanar da su ita ba, santa ba. Komai nasu in suka samu za su iya ba kowa, za su iya amfana da wani. Wani kuma gaskiya matarsa ma ruwa yake mata, ‘ya'yansa ma ruwa yake musu. To mutumin da ya yi wa matarsa da ‘ya'yansa ruwa, kana mamaki dan ya zo masallacin unguwarsu yana musu ruwa? Kana mamaki dan a kasuwarsa ya zama marowaci, ko a tsakaninsa da ‘yan uwansa ya zama marowaci? To wannan sifa ta rowa sifa ce mummunar sifa mara kyau. To mu sifanti da kyauta, mu yi ɗabi'a ta ƙware da za a ce kai wane yana da kyauta. Mai kyauta ana son sa malam. Duk wanda yake yana da kyauta ana son sa. Duk wanda yake so al'umma ta so shi, to ya rinka yin kyauta. Kyautar nan kyautar sutura ne, kyautar abinci ne, kyautar kayan mu'amala ne na yau da gobe, kyautar gida ne, kyautar kyauta, kyauta, kyauta. Sifa ce mai kyau. Yasa manzon Allah aka ce a duniya dai ba a yi wani mai kyauta irin shi ba. Ko iska ba ta kai shi kyauta ba. Kamar ya iska ba ta kai shi kyauta ba? Yanzu ba muna shan iska ba? Iska idan ta zo tana ware wani ta ba wani, ba za ta ba wani ba? A'a, kowa take ba shi. To haka ake so mu sifantu, mu mu rinka bayarwa. Ka ba makiyinka, ka ba masoyinka. Mutum yana faɗa da kai amma kana masa kyauta. Karamci kenan, irin su Abubakar kenan. Aka ce tun a jahiliya, tun ba musulunci ma, shi dama mutum ne karimi. Idan Ƙuraishawa da kafirai suka zo za su yi rashin mutunci wa musulunci, suna zuwa suka leƙo Abubakar su ce kash, ka ce da ba don wannan dattijan da yake wurin nan ba da mun yi abin da muka yi. Amma Ba mu isa mu yi abu kaza Abubakar ba, ba mu isa mu yi abu kaza Abubakar ba, saboda ya mana kyauta tun a jahiliya, kuma a musuluncin ma bai manta da mu ba, yana aika mana. Aka ce idan ka ba wa mutum abu to ka mallake shi. Duk wanda yake so ya mallaki mutane, ba mutum ba shi kyauta. Duk wanda kake ba shi abu, to ba ka da haufin ka ce ya yi maka wani abu kuma, ƙwarai da gaske. Amma wanda baka ba shi ba, za ka iya cewa ya yi, ya ce ba zan yi ba. Ko uba ne ma da ya haifi ɗa, in dai baya taimakon ɗansa, to in dai ɗan ba mai addini ba ne, ba mai tarbiya ba ne, bai san wajibcin bin uba ba, to wallahi zai iya, uban ma zai iya cewa ai yaron ya ce ba zai yi ba, saboda ya ga baka yi masa. Almuhim dai mu sifanci da sifa ta kyauta shine amfanin in mun karanta tarihin bayin Allah na ƙwarai mu rinka tsantsanta mu ga me za mu aikata. Matarsa Zainab a yar gidan Ali bin Abi Talib, auren gida aka yi musu. An haife shi a Habasha a lokacin da babansa ya hijira. Ai za ku iya tunawa Ja'far ba ya hijira zuwa Habasha ba, to a lokacin aka haife shi. Kuma wani abun mamaki, Abdullahi bin Ja'far shine mutum na farko da aka fara haifansa a garin Habasha. Duk duniya in dai a musulmi ne, in an ce wani ɗa ne aka fara haifansa a Habasha musulmi, to shine Abdullahi bin Ja'far. Allahu akbar. Ya je ya zauna a Basra, ya je Kufa, ya je ƙasar Sham. Mutum ne mai karamci. Ana ce da shi Baharul Judi, kogin kyauta kenan, Baharul Jud. In an ce mutum bahar, kogi kenan. Allahu akbar. Sai ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a da shi da Abdullahi bin Zubair, suna da shekara 7, tun shekara 7 suka yi annabi mubaya'a. Manzan Allah yana ganin su suna yan yara, manya suna zuwa suna mubaya'a, sai ga yan yara ƙanana yan shekara 7 su ma sun zo sun miƙa hannu za su yi mubaya'a. Annabi yana ganin su sai murmushi, sai miƙa musu hannu. Dama haka ake mubaya'ar, sai miƙa hannu, sai ka ɗauko hannunka sai ka ɗora kenan, ka yi cappa, ka yadda 100 bisa 100, 1000 bisa 1000, miliyan bisa miliyan, duk abin da annabi ya ce ma za ka yi shine mubaya'a. Da ka miƙa wuya, ka yi, ka yadda. To annabi yana ganin su sai ya yi dariya, ya miƙa hannu ya musu mubaya. Kuma yana daga cikin manya-manyan kwamandojin yaƙi a lokacin yaƙin Siffin wanda Ali bin Abi Talib ya naɗa shi. Ya rasu a Madina shi wannan Abdullahi bin Ja'far shekara ta 80 bayan hijirar annabi, shekara ta 80 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya bar duniya shekara ta nawa bayan hijira a Madina? Ta 10, shekara ta 10 bayan hijira. To wannan bawan Allah, wannan yaron, dan yana yaro a lokacin za a ce yayi wa annabin baya ko, to sai da ya rayu bayan manzon Allah shekara 70. Bayan annabi ya bar duniya sai da ya rayu shekara 70. To wannan kenan. Hadisin yana nuna mana tsananin koyi da suke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا إبراهيم بن الفضل عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عبد الله بن جعفر. شيء دي wannan Abdullahi bin Ja'far din da muke faɗa, sai a riƙe tarihinsa dan mun zo nan gaba bayan mun maimaita ba. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Lalle manzo Allah yana sanya zobe a damansa, yana da aka da mana masu sa zobe, ku sa zobe a dama, ku sa zobe a dama. Hadisin Imamu Ibn Majah da Imamu Tirmidhi, kuma hadisi ne ingantacce. قال حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن ميمون عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sanya zobe a damansa. Shine dai hadisin dai ake ta kawo mana da wani isnadi, hadisin Tirmidhi. قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا جرير عن محمد بن إسحاق عن الصلت ابن عبد الله قال كان ابن عباس. To ga Abdullahi dan Abbas, shi ma Abdullahi dan Abbas ya kasance ya takhattamu fi yaminihi, yana sanya zobensa a hannun damansa. Wala ikhaluhu illa qala, wato ya ce bana, wato ina zaton abin da yake cewa Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yatakhattamu fi yaminihi. Lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana sanya zobe a dama. Shi ma dan Abbas haka ya faɗa. Hadisin Abu Dawud da Imam Tirmidhi, kuma Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun ma sahihun. قال حدثنا محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن أيوب بن موسى عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah, Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da zobe na azurfa. Wa ja'ala fassahu mimma yali kaffahu. Zanen ainihin zoben sai ya zamanto yana ta cikin tafin ne, ma'ana wannan zoben da ake sanya tambarin, to ba ta waje zanen yake ba, ba kana ganin zanen ne ta waje ba, ta nan yali kaffahu, ta ciki ne. Kinan ya zo bugawa dambar hannun, kifa hannun yake yi. In ya zo buga sai ya buga shi haka a kife. To shine waje alfasahu mimma yali kaffahu wa naqasha fihi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin zoben an rubuta Muhammadu Rasulullah. Wa naha an yanqusha ahadun alaihi wa huwa alladhi saqata min Mu'ayqib fi bi'r Aris. Manzo Allah ya hana ai zane a kansa sallallahu alaihi wa sallama, ko a lawana shi. Annaqshu ana ce da shi zane, kuma ana ce da shi talwin, kamar ka lawana abu, ka sa masa launi, ka canja mai kala. Shi wannan zoben wata rana a ya fada, shine ya ce wa huwa alladhi saqata min Mu'ayqib fi bi'ri Aris. Ya fada cikin rijiya wata ran daga hannun wani mutum mai suna Mu'ayqib. Rijiya ya fada, kamar yadda muka karanta da ku a satin da ya wuce. Shi zoben na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada a rijiya ya bata. Abdullahi dan Umar yana sifanta mana wato zoben Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da irin rubutun da yake kansa. Kuma Annabi yana ɗaukar zoben nan yana tafiya da shi, don lokacin da aka yi wani abu na rubutu za a tabbatar da shi, sai ya buga a jiki. Kuma ya hana wani ya yi zanen zobe irin na Annabi ɗin. Yana cikin ma'anar fassarar wa naha an yankushe ai zane a kai, kamar ya ai zane a kai, wani ya je shi ma i rubuta zobensa irin na Annabi ɗin, kamar tsabar koyi da manzo Allah, wani ya ce kai buga mun zobe na, ni ma ka samu Muhammadu Rasulullahi. Ba koyi ake yi ba. To Annabi ya ce kar a yi, saboda in dai haka ne ya zama kenan bai da wani fifiko. Na Annabi an sa Muhammadu Rasulullah, kai ma naka an sa Muhammadu Rasulullah, kaga bai bai. Kuma daga nan ne ake fahimtar cewa shi stamfi ba a yi mutum biyu su stamfi iri ɗaya, ba zai yi ba. Dole a duniya stamfi ya zama daban-daban, dole. Ba zai yi a ce akwai mutum biyu stamfin su ɗaya ba, sai dai in matsayin su ɗaya a ofis. Kamar wannan thumb print ne da ake, wannan damɓara hannu da ake yi, a damɓara haka, wannan 'yan zane-zane da ke jikin wannan, Allah da hikimarsa iya yawan adadin mutane iya bambancin zanen nan nasu. Kowane mutum da gani tafin hannunsa ɗin nan, wannan babbar yatsa a haka in ka duba ba za ka ga zanen komai ba. Bana jin akwai mai idan da zai iya gani, idan ka ya nuna ma hannunka yana da wani zane, amma ba za ka gane akwai zane-zane a jiki ba. Ita fatar gaba ɗaya a zane, a zane, a zane, a zane, a zane take, sai ka damɓara ta, kamar yadda in ka sa tawada ka danna. To me yasa ma ake amfani for security purpose ake amfani da wannan? Saboda nawa da naka ba zai taɓa zamantowa ɗaya ba, da naka da na babanka, da naka da na mamanka, da naka da na ɗanka, da naka da ƙaninka, bai taɓa yin iri ɗaya ba. Har wanda suka mutu kuma, kai Allahu akbar, wannan kaɗai ya isa ya nuna maka girman Ubangiji. Allahu akbar. Kuma duk an haƙura fa, an sallama. Yanzu kaga su kafiran duniya da suke faɗa da Ubangiji da ba su yarda da Allah ba, yanzu wannan kaɗai bai isa sa su yarda da Ubangiji ba. To jama'a, sanfi kowa nasa daban yake, shi yasa Annabi ya hana a yi irin nasa din sallallahu alaihi wa sallam. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن جعفر بن محمد عن أبيه قال كان الحسن والحسين يتختمان في يسارهما. To ga wata riwaya da Hassan da Husaini jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yan Ali ibn Abi Talib, Su kam an samu an ruwaito suna sanya zoben su ma a hagu, kamar yadda Abu Dawud da Imamu Tirmizi suka ruwaito wannan hadisin, kuma Tirmizi ya ce hadisi ne hasanun sahih. To shi yasa wasu malaman suke ganin jawaz, halacci, tunda an samu jikokin Annabi sun sa a hagu, to wannan yana nuna mana halaccin a sa a hagun ne, dan da haramun ne kenan da ba za su saka ba. To amma wanda yake so ya tsananin koyi da Annabi, ya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya riƙe zoben sa a hannun dama. To in an ce Hassan da Husaini ya sa a hagun, Annabi ya sa a dama, wanne zaka zaba? Na Annabi shi ke gaba da Hassan da Husaini. Wannan kenan. Wasu ma malaman suka ce yau ai hakan ma da suka yi koyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce wa laysa takhattum fil yad al yusra mukhalifun lis sunnah ko mukhalifatun lis sunnah, ai sanya zobe a hannun hagun din ba saba sunna ba ne. Shi yasa ma Imamu Tirmizi a littafin sa yayi babi da yake nuna halaccin sanya zobe din a hannun hagun, amma dai ba yana nuna cewa hagun din ya fi dama ba, kawai dai yana nuna mana kowanne kasa yayi. Ana yawan tambaya, shin a ina ake sa zobe ne, wai a dama ne ko a hagu? Da yawa ana tambaya. To yanzu kaga ka ji karatu an ta kawo maka hadisai ba ɗaya ba biyu ba, Annabi dai da dama yake sawa. To amma an ruwaito maka wani hadisin da yake nuna sauƙi, in wata ran buƙata ta sa ka sa a hagun, to baka saba wa Allah ba. Ilimi kenan. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne. Qala haddathana Abdullahi bin Abdurrahman qala haddathana Muhammad bin Isa wa huwa ibn at-Tabba' qala haddathana Abbad bin al-Awwam. Abbad ibn al-Awwam, a rinka kula da sunan nakin, saboda ko wata mutum an masa haihuwa, mai kun ka buga wani malami ka ce kana neman suna na wani malami ko wani mai riwayar hadisi, gashi nan a littafi, sai ka zaba Abbad ko Awwam, duk sunan naki ne masu kyau. Ya fi ka sa ɗan Dija ko ɗan Jummai ko Kande ko Biba ko Talatu ko Laraba ko kaza. A yi haƙuri kan na je na kira sunan tsohuwar wani, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wannan hadisin sahihi ne jama'a, Imamun Nasa'i ya ruwaito shi ko yake an Sa'id bin Abi Aruba ta an Qatada ta an Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Yace ai Annabi ma da manzo ban sa a dama yake sawa. Imamu Nasa'i ne ya ruwaito shi da Imamu Tirmidhi. قال حدثنا محمد بن عبد الله المحاربي قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر قال اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب فكان يلبسه في يمينه، فاتخذ الناس خواتيم من ذهب فطرحه صلى الله عليه وسلم وقال لا ألبسه أبدا، فطرح الناس خواتيمهم. Hadisin Bukhari da Muslim da Imamu Tirmidhi. Da a farkon sha'ani, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zobe na zinari, khataman min zahab, a farkon sha'ani. Kawai mutane kowa sai je ta yankan zinari yana yin zobe da shi. Fattakhadha nasu khawatima min zahab, mutane sai suke ainihin wato yin zoben su na zinari. Manzo Allah da ya ga abun ya zama haka, fatarahu sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya jefar da zoben nasa, zinarin gaba ɗaya tukuikuya ya jefar. Ya ce la albasuhu abadan, ya ce wallahi ba zan sake sashi ba har abada, na daina sawa. La Albasu, ba zoben gaba ɗaya daina sawa ba, zoben zinari ya daina sawa. Fataraha nasu khawatimahum, sai mutane kowa sai ya jefar da zobensa shi ma. Me yasa? To Annabi ya jefar, kai ka ci gaba da sawa. Ba su ma tambayi me sababi ba. To da ya sa zobe na zinari, amma daga baya ya daina. To daga nan aka ce haramun ne sanya zobe na zinari sai dai mace. Dan Annabi ya faɗa hadisi sahihi kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya ruwaito shi cikin Bulughul Marami, haramun ne, la yajuz Yin amfani da zinari ga namiji, sai dai mata. Kuma in kun lura da hadisin, yana nuna mana ashe sahabbai suna koyi da annabi. Shine dai abin da yake mana wahala yanzu ya gagara. Yanzu zobe kawai yayi na zinari, kowa sai dai ta nema yana sawa. Dan kirki yana koyi da ubansa dama, kuma duk mutumin kirki yana koyi da jagoransa inda aikin kirki yake. A'a, sai ya zo ya jefar da shi. Kowa da ya ji labarin annabi ya jefar, kai annabi ya jefar da nasa, kawai sai ya wullar. Wannan ma annabi ya jefar, sai ya wullar. Kai kowa sai ta wullarwa, suka ta jefarwa. Saboda me? Annabi ya jefar. Me yasa suka yi zobe? Annabi ya yi. Me yasa ba su yi ba? Annabi bai yi ba. Kamar sallah ne da takalmi. Wata rana yana yi musulmanci da takalmi, yana yin sallah. Sai mala'ika Jibrilu sai ya ce da shi, takalminka akwai najasa. Sai ya baya baya, sai ya cire takalmin. To su ma dama suna sallah da takalmin, sai su ma suka yi baya baya baya, suka cire takalmansu. Sai da aka idar sai ca, yaya na ga kuna cire takalmanku? Yaya na kuna cire? Suka ce, yau mun ganka ka cire naka, mu ma shi yasa muka cire. Sai ce, a'a, ni ai ina da matsala, Jibrilu ne ya ce min nawa akwai najasa sai na cire, ku kuma naku me ya same shi? Ba abin da ya samu naku. Malam, duba koyi ba. To yanzu shine fa ake so da kaji ana cewa Ahlus sunna, Ahlus sunna. Inda kaji an ce Ahlus sunna, ai ba wai wani suna ne da ake wani tutiya da shi na wani daban ko wata ƙungiya ce ta daban ko su sai an yi rijista sai an yi waye ba. A'a, ana nufin mai bin sunnar annabi, wanda ya rubuta ya ajiye a rayuwarsa duk abin da aka ce manzon Allah yana yi shi zai ƙoƙari yayi, tun daga sallah, azumi, zakka, sada zumunci, auratayya, zaman gida, rayuwa da mutane, kasuwanci, mu'amala, tafiya, zama, duk wannan shine ma'anar Ahlus sunna. Alladhi yaqtadi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yaqtadi bin nabi, yana koyi da annabi. Ahlus sunna mai koyi da manzon Allah. To kaga ya kamata mutum ya alfahari da wannan suna. Amma an ce kai Ahlus sunna, ce oh, ni ba Ahlus sunna ba ne. Kaga jahilci. Yanzu musulmi ka wayi gari a ce kai Ahlus sunna ne, ka ce kai ba Ahlus sunna ba ne. Amma abun tausayi, har malami in dai dan bid'a ne, in dan bid'a ne, in aka zo ana lissafin yan Ahlus sunna su miƙe, wallahi bai zai miƙe ba. Shi da kansa yayi wa kansa tambari, ya ce shi ba Ahlus sunna ba ne. To me ma'ana Ahlus sunna? Mai bin sunna annabi, shi kenan, laisa illa. Banda wannan babu wani abu. Kama ai izala ne da ake faɗa, jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Ai ba wani abu ba ne, mai sifa ce. Ba sai mutum an gan shi a cikin taro ko waye ba, a'a. Jama'ar da take korewa kalmar izala, zala, azala yuzilu. In na cire wannan IC din, na cire shi a nan, na yi masa izala. Me izala? Kawar da abu. To waɗannan kawar da abu, kawar da mai izalatul bid'a, kawar da bid'a. Yanzu musulmin kirki ya kamata ya bid'a? Bai kamata ya bid'a ba. Wa Iqamatus Sunna, da kuma tsayar da mai sunna. A kori bid'a, a tsayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan shine burin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin da ya ta kira ya ta da'awa akai. Da ma wani baya fahimta, sai ya ce ma ai duk wani dan izala ma dan wuta ne. Yi haka ake mana. Kuma wataƙila shi ma yana yin izalar a wani wurin, yana korar bid'a. Duk wanda ya kori bid'a yayi izala. Ban sani ko an fahimta. So wasu kalmomin suna buƙatar wai kama fahimci literal meaning ɗinsu, literal meaning da technical meaning, ma'anarsu ta luga, ma'anarsu ta shari'a, ma'anarsu ta istilahi, me suke nufi, dan kar mutum ya zo ya zama jahili. Wani an ce, amma kai kamar Ahlus sunna ne, ce a ni ba Ahlus sunna ba. Kenan kaga cewa yake yi, a ni ba mai bin annabi ba ne. Yanzu ya kamata musulmi ya buɗe baki ya ce shi ba mai bin annabi ba ne? Wa na'udhu billahi min al-jahl. Muna neman Allah ya raba mu da jahilci.
Wani hadisin sahihi ne ko? Babu ma ja'a fi sifati saifi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da takwabi. An san takwabi ko? Eh, to annabi yana da takwabi, amma bai da bindiga, dan a lokacin sa babu bindiga. Takwabi kuma ana amfani da shi hanyoyi da dama. Ana amfani da takwabi dan kashe mugun abu, ana amfani da takwabi dan sare bishiya ko saran wani abu. Mutanen da in za su yi tafiya daga nan, mutum zai je ƙauye ma sai ya riƙe takwabinsa. Ba mamaki kana cikin tafiya wani maciji ya kawo farmaki, yana tahowa sai ka zare ka yanke shi kurum. Ba mamaki wani abokin gaba ya zo maka, shi ya zo da nasa takwabin, kai kuma baka da shi. To shi yasa iyayenmu magabata za ga mutum a ƙarƙashin katifarsa ta yayi ta ciyawa akwai takwabinsa a jikin gadonsa, wani a kan filansa ma yake sawa da sandansa a kwance. Wata rana na yi tafiya daga nan na je Bauchi, zan dawo, ina da wani uzuri da washe gari da sassafe. Na hawa mota zan taho Kano cikin dare bayan isha'i can. Sai mahaifina sai yake ce mun, "Yanzu da daddare na zaka tafi?" Sai na ce, "Eh, ƙwarai kuwa, ina da abin nan, ai dare yayi kaza." Na ce, "A ba komai, insha Allah, ai mana addu'a, ina da uzuri ne da sauransu." Ce, "To Allah kiyaye." Ce, "Dan jira ni." Sai na jira. Sai je zaro wata gora, wata sanda mai ƙarfi da takwabi, sai ce, "Ga wannan, sa a ƙarƙashin motarka, a wannan, tafi da shi." Na ce, "Abin da ya ce, ai ba a tafiya haka." In ce wannan 'yan sanda suka gani ai su kama ni. Ma'ana ɗabi'ar su ce, su dattawan mu haka suke, sun saba normal, ba wai don su dake wani ko su sari wani ba. To shi za ka dace annabi yana da sanda, annabi yana da takobi, sallallahu alaihi wa sallam. So kuma kuskure ne ko mutum musulmi ma ya zauna a gidansa, a ɗakin da yake kwance, bai da wani makami a aje. Yanzu ne ake ta ƙoƙarin yakar mutane kar ajiye makami, amma kuma makami yana da amfani yayi. Za ka zo ka zauna ne wani ya zo gida ya kashe ka a banza? Shi ya zo da bindiga, ko ba komai dai kana da sandar ka lafiyayya. In Allah ya taimake ka ka make hannun kafin ya harbe ka da sandar, ai ka taimaka, ka taimaki iyalin, ka taimaki kanka. Kuma ba daidai ba ne mutum ya wayi gari ma a gefensa bai da wani abu ba, ba daidai ba ne. Ina gaya maka, ba daidai ba ne. Ya kamata lalle ko wani faskare ne mai kyau ka ajiye shi, ka hana a kona shi a gida, zai yi amfani. Allah nake gaya maka. Yanzu abin da ke faruwa fa, bera, bera za a kashe bera, za a ga bera a ɗakinka ko a wani wuri, wallahi a gida gaba ɗaya sai a nemi da me za a kashe bera a rasa. Nemo mana itace, ba itace a gida ba. To nemo mana abun duka, babu katako, ba itace, babu komai. Wai zamananci ne wannan. Bera, gafiya an ta zo maka gida, bayan da za ka yi da ita, sai dai ka tsaya kai ta salati ta wuce, bayan da za ka yi da ita. To wannan kuma daidai ne? A ba daidai ba ne. Shi yasa duk a gida akwai inda ake dan abin nan, ko da wani itace ne haka mai kyau, jingine shi, zai yi amfani wata ran. Yawa, jingine shi. Wani dan ƙarfe haka mai dan kyau haka, kaka ce, "Yau me zan yi da wannan? Barin ji a samu wani wuri ka dan kwantar da shi, wata ran zai maka amfani." Wani ne watakila ya zo ya shiga maka gida ma, in wani ɓarawon ya raina ma hankali ma, wallahi ba zai zo da komai ba. Barayin wannan zamanin in rainin hankali, haka mutum zai shigo ma gida ba komai ma a hannunsa wani wallahi. Ko ya ɗauko wani ma katako, ya ɗauko bindigar katako, ya ɗauko katako. Wani yana kwance gani ya ce, "Wallahi ta katako ce bindigar." To amma saboda tsoro ya shiga cikin zukatan mutane. In Allah ya taimake ka fahimci wannan, ya ka gani? Kana da wani rodinka a kwance, wani rodinka a bayan tanki a gida, ba sai ka zaro shi ba ka rufa shi, ku yi ta yi, Allah kiyaye hanya. Haka ake yi. Wallahi ba daidai ba ne wurin ka zama abin nan ba mu da ko na kashe gafiya. Akwai gafiya ta gafiya, akwai gafiya ta mutane. Yawwa, ba daidai ba ne mutum ya zo gidan kai kekke ta kai fita haka kawai. Ya kamata shi ma ya samu rabansa kafin ya fita. Allah fasadi an fahimta. Annabi yana da takwabi, sallallahu alaihi wasallam. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. Marikin takwabin annabi shine qabi'a, mariki, marikin takwabin shine qabi'a, maqbad kenan. Marikin takwabin annabi sallallahu alaihi wasallam na azurfa ne, ma'ana ana yi wa shi kansa takwabin ana masa kwalliya kenan. Hadisin Imamu Nasa'i da Abu Dawud da Imamu Tirmizi. Wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mujahidi, yana jihadi, yana zuwa yaƙi, kuma yana da kayan yaƙi din sallallahu alaihi wa sallama. Sunan wannan takwabi, hatta takwabin annabi yana da suna, Zulfiqar ake ce da shi. Sunan takwabin annabi Zulfiqar. Zulfiqar, kamar yadda makaranta da ku, annabi rigunan sama yana samun suna. Yanzu kamar kai ne kana da riga 15, duk ka samun suna, ka nemi duk sunan da zaka iya sawa ka sa musu, ba laifi kai ba. Ko da ke mu duk sunan su riga, ko sai dai babbar riga, karamar riga, sai kuma dogon wando da gajeren wando. Wannan hadisin sahihi ne. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن سعيد بن أبي الحسن قال: كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. Marikin takwabin annabi sallallahu alaihi wa sallama daga azurfa ne. Mariki na takwabin annabi, mariki na takwabin manzon Allah, kamar yadda muka faɗa, hadisi Abu Dawud da Imam Tirmidhi. Wannan hadisin sahihi ne mursali. قال حدثنا أبو جعفر محمد بن السدران البصري قال حدثنا طالب بن حجير عن حود وهو ابن عبد الله بن سعد عن جده قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة. Yace manzo Allah ya shiga garin Makka yawmal fath, ranar fathu Makka, wa ala saifihi dhahabun wa fiddatun, a jikin takwabinsa akwai zinari da azurfa. Qala Talibun: fasa'altuhu anil fidda, sai na tambaye shi akan azurfar. Fa qala: kanat qabi'atu saifi fiddatan. Yace ai marikin takwabin annabi ma na azurfa ne, marikin takwabin annabi ma na azurfa ne. Hadisin Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito shi. Rawin hadisin shine Abdullahi ibn Sa'id, kakansa shine Muzida ibn Jabir al-Abdi al-Asri, ana ce da shi Ibn Manda abahu. Yana ba mu labari akan sifar takwabin annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani riwayar kenan akwai zinari, akwai azurfa a jiki. Qala haddathana Muhammad bin Shuja'. Wani hadisin yana da rauni kamar yadda wasu malamai suka faɗa, da'if ne. قال حدثنا محمد بن شجاع البغدادي قال حدثنا أبو عبيدة الجداد، أي الحداد عفوا، عن عثمان بن سعد عن ابن سيرين قال: صنعت سيفي على سيف سمرة بن جندب. ناي تكوبينا kamar irin takwabin Samurata bin Jundub. To kaga ashe Samura ma yana da takwabi. Wa za'ama Samuratu annahu sana'a sayfahu ala sayfi Rasulillah. Shi ma sallallahu alaihi wasallam, shi ma Samura ya ce yayi shi ne irin takwabin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana hanafiyan, wa kana hanafiyan. An kera wannan takwabi ne a kabilar Bani Hanifa. Bani Hanifa ita ce kabilar Musailamatul Kadhabi. Wa kana hanafiyan, karkace dan mazhabar Hanafiya ne ba, a'a. Wa kana hanafiyan ana nufin an kera shi ne daga wato daga kabilar Bani Hanifa, su suka kera shi, su suka yi wannan takwabi din. To kaga wannan yana nuna su kansu suna da takwabi kenan. Kuma yana da kyau mu samu takwabi, yana da kyau, kuma akwai su daidai gwargwado, amma yawanci za ga dattawa ne suke saya, dattawa ne suke da shi. Amma yana da kyau ka same shi ka rinka shafa masa mai lokaci ba lokaci, kana fitar da shi, kana goge shi da auduga, kana dan shafe shi, kana zura shi, yana nan a rataye a gida. Kwarai da gaske yana da kyau, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Ka sani da zai maka amfani. Wannan yana nuna mana kwaɗayin sahabbai wajen koyi da manzan Allah, hatta wajen mallakan takwabin.
Sannan kuma suna himmatuwa bi alatil harbi, da kayan da za su kare kansu. An ba da dama wa mutum ɗan adam ya kare kanshi a rayuwa. قال حدثنا عقبة بن مكرم البصري قال حدثنا محمد بن بكر عن عثمان بن سعد بهذا الإسناد نحوه. Ya kawo wani isnadi makamancin wannan da yake ƙarfafa wato isnadin da ya gabata. Babu ma ja'a fi sifati dir'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Mun gama takwabi, muna ɗaukan abubuwan annabi ne ɗaya bayan ɗaya. In kun lura, ku bi karatun da muka yi, abubuwan da duk annabi yake amfani da su zai zo ya kawo mana, da kuma sifar gangan jikinsa. Yanzu mun gama takwabi, mun yi takalmi, mun yi huffi, ko ba haka ba ne ba? Mun yi zobe. Yanzu kuma za mu zo maganar rigar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana sa riga. قال حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد الأشج قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد ابن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن جده عبد الله بن الزبير عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال، زبير بن العوام yau yake ba mu labari, ya ce kana ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud dir'ani. Ranar yaƙin Uhud manzo Allah ya saka riguna guda biyu. Wannan yana nuna mana halaccin mutum ya sa riga biyu, ba almubazzaranci ba ne mutum ya saka riga guda biyu. Akwai waɗanda suke ganin sa riga ka ɗora da babbar riga almubazzaranci ne, kamar yadda wani balarabe ya taɓa gaya mu: "Hada tabzir ya akhi, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin." Ya ja aya, ya ce ya ga riga ta ciki ga wando, kuma ka ɗauki wata babbar riga alhalin ta cikin ta rufe duk abin da za ka rufe, me amfanin wannan? Wannan ɓata kuɗi ne. Ba a fahimta ba ko? An fahimta, amma magana dai da nauyi. Ra'ayinsa ne yake ba da, ba aya ya kawo ba hadisi ba. Na ce a al'ada ce, kuma ba sai mutum yana da hali zai yi ba. Al'ada ce ta zo kuma ta saba shari'a ba. Sai na ce masa, kai ma limamanku na Makka da Madina ba suna sa a baya ba? An taba sa a baya ba riga ne a ciki? Ai ana dan rataye a baya. To ita wannan abayar mai amfani? Yace wannan zina, ado. Nace to mu ado ne ai, mu ma ado ne. So almuhim da ya saƙon shine ba a san ai almubazzaranci, amma abin da shari'a ta ba da dama za a iya yi. Kaga annabi ya sa riga biyu, riga biyu. A can an gaya mana yana da riga ɗaya, kenan yana nuna mana ba wai ala wato ala dawam constantly kullun rigarsa ɗaya ba. Wani lokacin an ruwaito rigarsa ɗaya a duniya. Annabi rigarsa ɗaya a duniya, rigarsa ɗaya. Wani lokacin kuma an ce guda biyu. Ba irin ka ba ne da baka san iya yawan rigunan ka ba. Ƴaƴanka ma ba san yawan rigunan su ba, matan ka ma ba san yawan. Mata kan daman sun fi mu kaya. Kowa daman matarsa ma ta fi shi yawan kaya, ko ka yadda ko baka yadda ba. Shikenan sai ya ce fa nahada ila sakhrati falam yastati fa aqadahu Talha tahtahu. Allahu akbar. An je yaƙin Uhud, annabi sai ya yunkura, shine nahada, ya yunkura zai hau dutse, sai ya kasa. Ya yunkura, wani dutse ne zai taka ya haushi ya hango abokanan gaba, wallahi sai ya kasa saboda an gaji. Sannan kuma kaga shekarun sun tafi. Fa qa'ada Talha tatahu, sai ya zaunar da Talha ibn Ubaidillah, sahabinsa ne, ya ce ya sunkuya ya yi gofo kamar zai yi sujjada, sai ya sunkuya. Wa sa'ida annabi sallallahu alaihi wasallama atastawa ala sakhrati, annabi ya hau kan gadan bayan Talha, ya taka gadan bayan shi har sai da ya taka gadon bayansa, sannan ya samu ya haura dutsen. Ɗalhan ya sunkuya, da ya ga annabi ya yi ya hau kan dutsen nan ya gagara. Kawai sai Ɗalha, saboda ƙaunar annabi, Allahu akbar, saboda son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya sunkuya, annabi ya taka gadon bayansa ya hau kan dutsen. Ya ƙulu aujaba Talhatu, Manzo Allah yana cewa aljanna ta wajaba akan Talha, aljanna ta wajaba akan Talha. Biyayyarsa ta kai ga ya sunkuya gadon bayansa in taka shi na hau. Amma yanzu ka duba irin waɗannan mutane da annabi ya ce sun zama yan aljanna, duk a wurin yan shi'a duk kafirai ne. Ai shi'a ba ta yi ba ai ustaz. Akwai ciwo wallahi in ka karanta tarihin sabi, in ka tuno akwai wasu yan uwanka wai suna wai wata wai da awawai suna kafir sabai, ba daɗi. Kuma muna faɗa ne muna maimaita lokaci bayan lokaci saboda annoba ce, gobara ce, tana ta ɗiban mutane maza da mata, maza da mata. Ka buɗe baki kana zagin waɗannan mutane da Allah ya riga ya ba su daraja da ɗaukaka. Kuma dan Allah malam ku duba irin biyayya. Ko mahaifinka ne ka sunkuya ya taka ka ya hau, ai kayi ladabi. To ka duba Talha saboda tsabar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan abin da ya Allah ya taimake shi ya samu aljanna. Aujaba Talha, aujaba Talha. Daman yana cikin mutane 10 da Allah musu alkawari da gidan aljanna. Abubakar da Umar da Usman da Ali huɗu, sai Sa'adun, Sa'idun wa ibn Aufin wa Talhatun, shi wannan Talha kenan, wa Amir Fihrin na shidan, wa Zubairul Mumaddahu. Waɗannan garanti annabi ya ce yan aljanna ne kafin ma su bar duniya. Ko ma ya ina za a je dai su yan aljanna ne. Al-asharatul mubashirin bil janna kenan. Aujaba Talha, wannan hadisin hasan ne ko sahihi ne ma malaman suka ce. Mahallin shahid, annabi ya dir'ani, yana da riga guda biyu. An yi bayani akan dir, riga da mutum yake sawa. Rawin hadisin Az-Zubair ibn al-Awwam ibn al-Khuwailid al-Asadi al-Qurashi, ba Quraishi ne, Abu Abdullahi kenan. Sahabi ne, jarumin sahabi, a cikin sahabban ma jarumi ne. Kuma shi ma yana ɗaya daga cikin mutane 10 nan dai da aka yi musu bushara da gidan aljanna. Zubairul Mumaddahu shine Az-Zubair bin al-Awwam. Idan an tambaye ka a duniya wani mutum ne ya fara zare takwabinsa saboda Allah, to shine Zubair bin al-Awwam. Wannan mutumin fidda takwabi ya ɗaga shi, ya fitar da shi, ya zare shi, zai yaƙi saboda Allah, Zubairu ne ibn al-Awwam. Shine awwal man salla sayfahu fil Islam. Dan gidan gwaggon annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Ya musulunta yana da shekara 12 daidai. Ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Uhud duka. Umar ya sanya shi cikin layin waɗanda in har za a zaɓi halifa, in dai za a zaɓa to a sa shi a cikin wanda za a zaɓa. Ma'ana ya cancanta shi ma ya zama halifa bayan Umar. Kuma wannan mutum ne wato mai kuɗi. Ka riƙe ka rubuta, Zubair bin al-Awwam cikin sahabbai masu hali yana ciki. Kuma ya iya kasuwanci, kasirul mutajara ake ce da shi, yana yawan kasuwanci, dan business ne sosai. Harkar kasuwa dai Zubairu ya santa, Allah ya taimake shi da wannan. Ya rasu ya bar dukiya a lissafin da aka yi a wancan lokacin, a yanzu an maida abin da aka lissafa ya kai miliyan 40. Kaga ai mai hali ne. Wannan yake nuna mana ashe a cikin sabon ma akwai masu hali, amma halin su baya hana su je masallaci, baya hana su su yi addini. Mu ne yanzu masu kuɗin mu, in mutum ya shahara ya zama mai kuɗi sai daina zuwa masallaci saboda ya zama mai kuɗi. In ya zama mai mulki, da kafin a naɗa shi da shi kuke sallah, amma yanzu ana naɗa shi ya daina zuwa sallah. Kuɗi ya hana ka fita sallah, kuɗi ya zama maka bala'i. Amma kuma kuɗin nan ba sa hana ka ka fita neman su. Su dai za a fita ko ina za a je a nemo su, amma ba sa bari a je masallaci, ba sa bari a je makabarta. Kaga mutum saboda yana da wadata baya zuwa makabarta. Ba za ka taba ganin alaji a makabarta ba, baya zuwa, baya zuwa, saboda shi maganan mutuwa ma ba a masa ita. To Zubairu bin al-Awwami tun a lokacin, ina so ku lissafa, tun a lokacin abubuwan da ya mallaka da aka haɗe su aka lissafa sun kai miliyan 40.
Dirhami kuma, dirhami miliyan 40. Mutum ne dogo, dogon mutum, duk inda aka gan shi shi ya fi kowa tsawo. Rajul tawil jiddan jiddan. Kai, Allahu akbar. Wato saboda tsawon sa mala aka ce idan ya hau dokinsa kafafuwan suna taba ƙasa. Ba fahimta ba ko? Idan ya hau, duba tsawon doki fa. To idan ya hau doki sai dai in naɗe kafafuwan, amma da zai bar su kawai daman dokin kawai, mana ka iya cewa dokin kawai ta ƙasansa zai iya shiga. Yana hawa doki darab, kafafuwan suna kar, ba sai ya naɗe ba saboda tsaba tsawonsa. Zubairu ibn al-Awwam kenan. Wani mutum ne ya kashe shi, ya masa kisan gilla. Ibn al-Jarmus ake ce da shi, Ibn al-Jarmus, a ranar yaƙin Jamal, ranar yaƙin Jamal, a wani wuri da ake ce da shi Wadi Siba, kusa da Basra. Gemunsa bai da yawa, yana da tsawo, amma irin mutanen ne wadda ba su da gemu, kamar irin shagiran-shagiran nan ne. Yawan gemu baiwa ce. Wani zaga yana da gashi da yawa, wani kuma zaga yana son gashin amma babu. Akwai wani abokina da muke a jami'a a Madina, gashi muna tare, kowa da gemunsa aji, saboda su can ba sa bari a aske gemu. Ɗalibi aske gemu ka shiga uku, yesu sallame kama an kayi wasa. Shine wani malami kullum in ya zo sai ta wa'azi akan gemu, ana ta wa'azi akan gemu. Wata ran dai ya ga dai mutumin nan shi kullum babu gemu a haɓarsa, sai ce latatiyanni biha gadan, ya ce gobe ka zo min da gemun ka, gobe gobe ka zo. Ya ce ya sheikh, unzur huna ana shagiri. Ya ce eh, shagiri me shagiri? Ya ce arrajul alladhi la takhruju minhu al-lihya. Ya dai wato amrat ake ce da shi, asalin shagiri shine amrat, amradu. Saboda tsabar wato babu gemun tas wurin yake inda ka san ya aski. Wasu ba wai aski aski ba, a gemun ne ma baya zuwa, baya zuwa da sauransu. To shi wannan shi ma yana cikin mutanen da suke da ƙarancin gemu, dan kaɗan ne gemunsa. Akwai wanda za ka gemun yan kwararraki ne, yan ƙwaya uku huɗu haka shine iya gemun. Kuma dan rigima in ya zo shi ma sai ya taje su. Kuma mutum ne wanda yake launinsa ya fi rinjaya zuwa ga baki. Zubair bin al-Awwam ba fari ne kal kamar sauran Laraba ba, yasa suke ce da shi asmarul launi. Amma kuma yana da tarin gashi na ka da yawa, gashinsa na ka yana da yawa ƙwarai da gaske. An lissafa hadisan da ya rawaito daga annabi gaba ɗaya a duniya sun kai hadisi 38, hadisi 38. So wannan hadisin yana nuna mana cewa yana bayani akan sifar yawan kayan annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma har a yaƙi ma annabi ya sa kaya ba guda ɗaya ba. Kuma yana nuna mana cewa annabi an ji masa rauni ko ya je yaƙi ya buƙaci taimakon wani. Dan dama a Uhud ɗin an ji masa rauni, an fasa masa kai, an karya masa haƙori, har ma aka yi ta yaɗawa a Uhud ɗin aka yi ta yaɗawa, ai an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu. Shedan ne ya zo ya fito malam da wata sifa kawai sai kutila Muhammad, kutila Muhammad, ya ta yada irin propaganda ɗin nan, an kashe Muhammadu, an kashe, don ya karya zukatan mutane. Sahabbai wasu da suka na jin labarin an kashe Muhammadu suka ce, a tunda an kashe Muhammadu kuma me za mu tsaya? Ai sai suka ce bari su tafi gida. To wannan ne ta sa aka samu wasu sun ana cewa sun gudu sun tafi. To shedan ne ya yada cewa an kashe Muhammadu, alhali ba a kashe shi ba. Ka'abu dan Malik shine ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gan shi da kwalkwali, ya sa irin hula kwanan nan da abin da ake rufe fuska saboda yaki. Sai ya gane annabi da ainihin idanunsa, sai ya daina ganinsa, sai ya ihu ya kwalla ya ce ya jama'a, ya ce ga can Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hango shi sai ya masa haka, kai shiru, ka bari a matsayin a tafi din an kashe ni, an kashe ni, su ma kafiran ai za su saki jiki cewa an kashe ni, sannan a yi abin da za a yi. So ya an yayyada cewa an kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaƙin Uhud, kuma saboda an samu gajiya ƙwarai da gaske, an sha wahala sosai yawa, amma Allah ya karyata wannan isha'a din da shedan ya ta yadawa. Wannan ya nuna mana matsayin Talha ibn Ubaidillah a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan Talha din ina so na gaya muku wani abin da ku yi mamaki.
Da aka lissafa sara da suka da aka yi masa da takwabi a yaƙin Uhud ya fi 80. Raunuka raunuka sun fi 80 a jikinsa shi shi kadai. Ba ni ne da kai yanzu nan in kusa na taka sai in ki zuwa masallaci. Ya baka zuwa sati 2? Wallahi kusa na taka. Farai da gaske, dan abu kaɗan sai mutum bai zai zo masallaci ba. Ya aka wallahi mura. Mura tana hana mu zuwa sallah, mura. Sai mata ka ce zauna da Allah, ba sai ka je ba, zauna. Shikenan sai ka lafe kawai, ka zama lafa kenan. Mu rinka lura, yanzu mutumin da ke da rauni 80 a jikinsa, 80, amma ba a ruwaito baya zuwa sallah ba. Haka wallahi suke lallaba, saboda sallah tana da muhimmanci a wajensu. Ko yanzu mutanen mu sallah ana zuwan ta ne, mutum ya ga ba abin da zai yi sai ya je sallah. Allah ya sauke mana. Shi yasa annabi ya mai bushara da gidan aljanna, suka 80. Allah ya mana mai kyau. قال حدثنا محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان عليه يوم أحد درعان قد ظهر بينهما. To wannan hadisin akan sa za mu tsaya dan yana da alaka da wancan da ya gabata. Shi ma dai yana nuna annabi yana da riguna guda biyu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Zahara bainahuma, ya sa ɗaya kan ɗaya, ya sa ɗaya kan ɗaya. Shi ma na hadisin sahihi ne kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Insha Allah wani sati sai mu dora akan wannan. Abinda muka faɗa na daidai Allah muke roƙo ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe muna neman rangwame da afuwar Ubangiji. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai sanarwa kama haka. Ɗalibai da Allah, ina ku a fahimce ni da Allah, wanda yake ɗalibi ne yana nan ɗalibi ne ko na boko ko na addini, ba yi da iyaye a nan, ba yi da inda zai je ya samu nama, ya kawo mana sunansa nan ya ba wa Malam Usman liman. Ka fahimce ni, mun san ku tas, ba wanda ba mu sani ba. In wani ya kewaya ya zo ya ba mu sunansa yana da gida. Muna magana akan yan uwa, ana samun ɗalibai wasu a legal, wasu a FCE, wasu a BUK, ko ba ka ba ne, wani kuma ilimin addini ya zo nema, da na boko da na addini gaba ɗaya. Duk wanda yake ɗalibi ne yana zuwa sallah na masallaci, ba da yadda zai samu nama, to sai a ba mu sunan, ka bayar yau a ba Malam Usman. Idan an bayar za a rubuta, za mu ba ku tikiti na karɓar nama. Ba a samu ba namun ba su kawo ba, masu kawo bana ba su kawo ba. Yawa, kar ka zo a baka ɗan ɗingil ka je kana ta surutu kana cewa kaza kaza, dan dama ba za mu abu nan ba, dan babu ma dai kawai ka ce ma babu. Yawa, babu. Ai yanzu bujimi ƙwaya biyu muka samu da rago ɗaya. Ka ko yanzu ko a masallacin nan aka yanka mana wannan guda biyun muka rufe, ai za mu gyare su tas, za mu cinye su. So da Allah a rubuta a kun ji na faɗa ko ɗalibi, ɗalibi mabukaci. Na'am, banda kai fa. Yawwa.
Wai bayanin da nake, in mutum bai da takobi ya samu sanda.
Wai wanda bai da takobi ya samu sanda, ƙwarai ko da gaske, gora lafiyayya.
Ba ta kenan. Ka ajiye sanda.
Ai ƙwarai da gaske. Ka gani yanzu dattijo ne kawai ya tambaya akan takobi, saboda gani suke ma ƙauyanci ne. Yawwa, ka nema ka ajiye, Allah ganar da mu. Na'am. Mutumi na me kace? Yawwa, ana buƙatar sadakar fata kuma. Masallaci yana da buƙatar sadakar fata. Akwai yan hizba da za a je za su karɓi fata. Don Allah a taimaka a kawo, saboda muna da buƙatar kuɗi wallahi. Kun san wannan haske hasken fa kuɗi ne. Da wannan tsafta tsaftan da kuke gani kuɗi ne. So a kawo mana fatan nan da Allah, ko ta gidanku ka wawuro ka kawo mana, Allah ya ba da lada. Yan hizba za su zauna insha Allah ta'ala daga safiya har dare. Allah ya taimaka. Wannan yana tambaya, malam Allah ya albarka, ya ce wai addiri rigar yaƙi ce ko kuwa? To ban sani ba da Allah, malam ku ne dattawa, me addiri? Wai wata riga ce wai addiri. Eh, eh, Addire? A sai dai ya ce addir'i, a riga ne kawai. Eh, riga ce kawai. Wai wannan ya ce mini, malam, ya halatta ka sa wani? To wannan dai ban gane tambayarsa ba gaskiya. Bayan haka malam, ina son a yi mun bayani akan yanka dabba, dan na ji wasu suna cewa wai akwai karatun yankan layya daban. To malam, abin ya yake? Kuma ya ake sa sunan mutane wajen yanka? Karatun yanka dabba shine bismillahi. In akwai wani karatu shine bismillahi. In jini ya fito, Allahu akbar, bismillahi, Allahu akbar, bismillahi, Allahu akbar, shikenan. Idan layya ne zaka hada da mutanen gidanka, wannan a ranka ne zaka saka cewa ya Ubangiji, na yi niyyar wannan layya zan hada da ni da iyalina da 'ya'yana gaba ɗaya. Ina fata na fahimta. Ko ka sa Allahumma hada an fulanin wa fulan wa fulan, ya Ubangiji, wannan abun yankan na Dauda ne da Ibrahim da Musa da Garba da Suleiman da matana, ko ka ce na 'ya'yana da iyalina kawai, sai ka yanka. Amma babu wani karatu na daban na yankan dabba in ba wannan ba, shine suna ta tabbatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum salam.